والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Sharhul Usul Thalatha, wadda littafi kamar da muke maimaitawa ya taƙaice bayani akan wasu ginshiƙai guda uku. Shine ginshiki akan sanin addini, ginshiki akan sanin Ubangiji, da kuma ginshiki akan sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu muna bayani akan ɓangaren da'awa da abin da ya kamata mai da'awa ya yi haƙuri ya karanta daga irin yadda annabawa, musamman manzon sallallahu alaihi wasallam, ya haƙuri da wannan da'awa. Idan ba haka ba, abin ba zai yiwu ba, sai mutum ya tike ya kasa ci gaba, sai kaga ta hannunsa an samu tasgaro wanda ake kira al-ya'su wal ihbat, ma'ana ɗaya bai tsammani da kuma yankewa game da abin da yake da alkhairi. Muna shafi na 80 daidai, inda malam ya ba da unwani da jan rubutu ce sabrun nabi sallallahu alaihi wasallam ala adal mushriki, haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi akan cutar wadda mushrikai suka masa. Ina jin ana muka tashi ko? Yace i'lam akhi fillah, ya ce ka sani ya kai dan uwana a cikin addinin Allah, annal anbiya'a ashaddun nasi bala'a, annabawa su suka fi samun tsanantawa da fuskantar bala'i akan harkar addini. Wa ashadduhum huwa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin annabawan da yafi kowa samun wannan tsangwamar shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa fi Musnad Ahmad wa Sunan Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi wa ghairihi bi sanadin hasan. Ya zo a littafin babban littafi na Musnad Imam Ahmad da Sunan na At-Tirmidhi da Ibn Majah da Ad-Darimi da wasu su maman da waɗannan da isnadi mai kyau, min hadithi Sa'idi aw Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce qala qultu ya Rasulullah ayyun nasi ashaddu bala'an. Yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nace wane ne ya fi tsananin bala'i samun jarabawa a rayuwarsa? Qala al-anbiya, sai shi annabawa, thumma salihun, sa'an nan salihai na gari kullun cikin jarabawa suke, thumma al-amsal fal-amsal, sa'an nan kuma sai makamantansu makamantansu. Ma'ana inda grade za ka yi sai ka ce A da B da C da D, haka ake tafiya gwargwadon jarabawa da kake fuskanta a rayuwa, gwargwadon yadda darajar ka take. Wannan ya ce minan nasi yubtala rajulu ala hasabi dini, za a jarabci mutum gwargwadon irin addininsa. Shi yasa wasu daga cikin magabata idan sun ga an jarabce su sai su gode wa Allah, sai su ga shi har mun kai wannan matsayin da Allah zai jarabta mu da kaza. Mu kuma idan mun samu jaraba sai ihu, sai ƙoƙarin mu samu mafita, ba mu san ɗaukaka ba ce. Fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'i, idan addininsa yana da ƙarfi yana da kyau, to sai a ƙara jarabawa akan wata jaraba. Duba wannan, idan muka duba hadisin Ka'ab ibn Malik, irin wani abin ya faru gare shi. Ana cikin ya samu matsala wajen rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yaƙin Tabuka. Yana cikin mutanen uku da aka ce su zauna su jinkirta har sai Allah ya hukunta. Kowa ya masa hijira. Daga ƙarshe matansu ma suka musu hijira. To jarabawa ta ƙarshe sai wani sarki daga cikin sarakuna makotan Madina wanda ke ba musulmi ba sai ya turo masa wasiƙa, tunda ya san matsayin wannan Ka'ab ba abin jefarwa ba ne, kamar da Bahaushe ke cewa ba kashin jefarwa ba. Sai ce labari ya isan mana anna sahibaka qad jafak, cewa abokin zamanka ko shugabanka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun samu labarin yawo mutan da kai, dan haka ka zo falhaq bina nuwasi, maza maza muna kiranka a masarautar mu, ka taho mana nan, za mu maka duk abin da kake so.
Kaga wannan bala'i akan me? Jarabawa ce. Yanzu kai da aka samu wannan an yi kwana 50 ba a ma magana a gari, kowa ya janye, har matan ka ma ce su nema magana, me ya rage? Ya ce daga nan da ke shi waliyin gaske ne, sai ya na san wannan takardar ta fi wacce jaraba bala'i. Ya ce sai na ɗau takardar na nufi ina, na nufi murhu, na je na jefa ta, na ƙona, masajjar tuha, na ƙona ta a cikin murhu. So na san idan ma na tsaya akan ta zan fara ɗarɗar ko haka ne ma, tun da haka ne ko zan ja baya dan koma can su san cewa in nan ba a yi da ni, a can akwai masu yi da ni. To jarabawa kullum wata kana cikin wata sai wata ta hau, to alama ce ta cewa kai ɗin fa nagari ne. Amma abin da ake so yi ƙoƙari ka tsallake. Shi yasa ya ce fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'i. Idan a cikin addininsa akwai ƙarfi sai a ƙara jarabta shi. Wa in kana fi dinihi riqqa khuffifa anhu. Idan kuma yana da raunin addini, to saboda rahamar Allah sai a ɗan daga maka, an ɗan mintsine ka kaɗan kayi ihu sai a sauka. Shi kuma wancan an yi mantsinan bai yi ihu sai a ƙara wani, sai a ƙara, sai a ƙara, a gane yaya level ɗinsa na imani. Allah ya sa mu iya. Ya ce wala yazalu bala'u bil abdi hatta yamshi ala dhahri al ardi laysa alayhi khati'a. Bala'i ba zai gushe ba, ana jarabta bawa, a masa kaza, a masa kaza, a masa kaza, har sai ya zamanto yana tafiya zunubinsa gaba ɗaya an sauke shi. Shi wani fa ku sani ba, yana tafiya empty, takardarsa ta zunubi gaba ɗaya an goge. Alhamdulillah, Allah ka arzuta mu da irin wannan. Fa ma min nabiyyin wala rasulin illa wa ta'arrada lil adha. Babu wani annabi ko manzo sai an ya fada cikin cutarwa. Unzur ila hadha al-khitab ila nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ta'ala. Ka duba wannan zancen da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin faɗin Allah: wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Lalle tabbas an karyata annabawa da suka zo kafin kai, fasabaru, amma suka yi haƙuri, ala ma kuzzibu, a irin wannan karyata su da kai suka ci gaba da wa'azi. Kai tunanin kai ka je wani wuri ka yi ba da bayani sai aka ci karya kake, aka ƙi karɓan wannan saƙon, za ka iya komawa wannan majalisin? To su fa ba su isa ba, tun da nan aka yi postin ɗinsu, gobe ma sai sun je, jibi ma sai sun je. Tun ana yi a jama'a sai a dinga jan ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda Annabi Nuhu yake faɗa: na kira su a dunkule a cikin jama'a, na kuma fara jan su ɗaya bayan ɗaya. Wani na ga kai nutsatsen mutum ne, akwai alamar nutsuwa tare da kai, wallahi ni annabi. Ya sake karyata shi, ɗayan ma ya karyata shi, ɗayan ma ya karyata shi. Kaga in wani zai ce to shikenan khalas, ba zai yi ba, ka ɗau ɗaya ba tsammani. To ba haka ba ne. Sabaru ala ma kuzibu, sun yi haƙuri a wannan karyata da aka musu, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, suna nan kan haƙurin ba su canza ba har sai da nasarar mu ta zo musu. Allah ce wala mubaddila li kalimati. Wannan shine tsokacin, shine conclusion. Zancen Allah baya canzawa, sunnar Allah ba ta canzawa. Yadda aka matsa musu suka yi haƙuri, wannan jarabawa tana dukkan wanda ya fi turbar su. Kai ma sai an matsa maka, kuma in kai haƙuri ka zama irinsu, in ba kai haƙuri ba ka samu kwashin. Allah ya rufa mana asiri. Ya ce wa tasawwar annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa sahibu athhar wa ashrafin nafs. Ya ce kai tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da ya fi kowa tsarki. Yashtaddu bihi al'adha ila al-hadd alladhi yahtaju fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila an yudhakkara min rabbih al-ali bi qawlihi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ka duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai kololo wajen sarki da daraja, amma da aka cutar da shi har sai da aya ta zo tana lallashin sa: fasbiri, haƙuri, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kamar yadda manya-manyan annabawa irin su kakanka Ibrahim, su Nuh, su Musa, su Isa da sauran manyan annabawa suka yi haƙuri, ulul azmi. Wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauta musu azaba, kada ka gaggauta musu addu'a. Kaga a manzon Allah fa aka faɗa wannan, ma'ana kaga abin ya kai ya kawo, Allah ya tsinkaye zuciyarsa tana tafarfasa game da abin da suka masa. Yace wa huwa sahibun nafsu zakiyya al-mutma'inna, shine dai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake tsarkakakke, mai tsarkakakken rai. Wa huwa sahibut tawakkul ala Allah, wanda yake da nutsuwa kuma da tawakkali a wajen Ubangiji. Yahtaju min shiddatil adha an yuzakkirahu rabbuhu, yana buƙatar a tuna masa duk da wannan din, tabaraka wa ta'ala, bi qawlihi fasbir kama sabara ulul azm. Yace Wadittu law tadabbarta aw tadabbara shababuna. Malam mai magana zai ce na so ina ma samarinmu yan zafin addini, yan san a yi yanzu yanzu, suna zurfin bincike akan irin waɗannan ayoyi. Wastafadu min hadha al-amr ar-rabbani, su gane fa'idar da za su samu a wannan umarnin na Ubangiji lil habibin nabi sallallahu alaihi wasallam. Isbir, kai haƙuri ya akhi, la ta ta'ajjal. Kamar yadda aka ce manzon Allah ma duk da hakurinsa yayi haƙuri, to mu da ba mu da hakurin kuma mu kuma sai a ce mu yi haƙuri kenan, hakurin mu sai ya nan kanasa. La ta ta'ajjal, kada kai gaggawa. Al'unfu yahdimu wala yabni. Tsauri da tauri da zafin rai da zafin addini yana rusa addini ne, baya gina komai. Sai kaga ka tashi kana ihu, kana muzahara, kana waye, shikenan da an doke ka an gama, ba shikenan ba. Waye hasara? Al'umma ce ta yi hasara filan. Da ka tsaya da Allah ta hanyar ka, Allah zai shirye da mutum 10, 20, 30. To amma me amfanin zafin? Menene amfanin zafin da za a je a kare kuma ko ka mutu ko kana kurkuku ko an daure ka ko kaza? Haka yi musiba. Ai wanda ka haƙura mutum biyu uku a cikin wannan daɗewar da za ka yi a kurkuku, wannan mutum biyu uku su shiryu ta hanyar ka, ba haka ba ne. Ya ce wa shiddatu tufsidu wala tuslih. Ce tsanani a cikin addini da son zafin kai yana rusa lamari ne, baya gyara shi. Wa ma kana rifqu fi shay'in illa zana. Yace amma bi a hankali da sannu sannu, inda ya kasance a cikin lamari to yana kyautata shi, ya sa shi ya kyau. Wa ma nuzi'a ar-rifqu min shay'in illa sha. Duk abin da aka cire bi a hankali ko aka yi gaggawa, to wani abin sai yayi muni. Hadha alladhi yuridu an-nasr wal izza wal istikhlaf wat tamkin. Yace walamma taqaddama al-umma al'ana kull asbab an-nasr. Yace gashi shi wannan da yake so a samu cin nasara, ya samu ɗaukaka, ya samu cewa addinin musulunci shi ya mamaye duniya, amma kuma babu abin da muka gabatar na dalilan da za mu samu wannan abu. Fa innahu shakhsun muta'ajjilun, kawai shi dai gaggawa yake ga musulunci shine a gaba. Wa yuridu an yajni ath-thamara qabla an tanduja. Kamar mutumin da yake so ya ciro ɗan itace ne kafin ya nuna. Kawai yanzu aka fara shuka, yanzu ake bayi, abin ma bai fara fitar da fure ba, ballantana ya ɗan. Kai so kake yanzu yanzu nan kawai ya nuna, kana dream, kana mafarki har za ka fara, ba zai yi ba. Yace wa hadha mukhalifun li sunanillah. Wannan ya saba wa hanyar Allah ta tabbatar da gaskiya ta'ala fil kauni. Fa rasul alaihi salatu wassalam yahtaju ila an yudhakkara min rabbih bis sabr. Kaga dai manzon Allah duk hakurinsa, amma sai da Ubangiji ya tuna masa, yana buƙatar a tuna masa yayi haƙuri min shiddatil adha, saboda musibar da yake fuskanta, wa min shiddatil ibtila, saboda tsananin ibtila'i, wa min shiddatil mihan, da jarabawa ta ko'ina allati ta'arradu laha, wanda ainihin wato ya gangara jarabawa ta bujuro masa. Qala jalla wa ala wasbir hatta yahkum Allah. Kai ta haƙuri har Allah ya hukunta. Hatta yahkum Allah innan ba a faɗa maka menene hukuncin ba. Hukuncin yahkum Allah bi mautik, bayan ka mutu, a'a kana raye, a'a nasara za a ci, a'a canza lamarin za a yi, hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Haka Allah ya ce. Wa qala wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun. Allah ya sake faɗa wa manzon Allah ya ce kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah. Hakurin da zaka yi nan kai haƙuri ne dan Allah. Wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki akan ba su musulunta ba, kada kai bakin ciki akan suna faɗa maka munanan maganganu, akan suna cutar da kai. Wala taku fi dhiqin mimma yamkurun, kada kirjinka yi kunci, kada ka sa zuciyarka ta buga saboda makircin da suke kullawa. Tunda duk abin da suka kulla manzon Allah ya sani. Idh yamkuru bika alladhina kafaru limi
Liyuthbituka.
Liyuthbituka.
Aw yukhrijuka.
Aw yukhrijuka aw yaqtuluka aw liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka. Abu uku ne. Ko dai su daure ka, shine isbat, aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka a Makka, maka bar musu garin su. In ba haka ba, option na uku suka ce aw yaqtulu, ko kuma su kashe ka a huta. Suna cikin mitin din sai Allah ya sauka da Jibril yana faɗa musu Allah haka. Ka san ko akwai tashin hankali a ce yanzu ana mita a gidan gwamnati kuma akan kai kai kadai, kuma kai miskin.
Ce da gwamna da kwamishinoni da kowa ana mitin da 'yan majalisa, ɗayan biyu ne suna mitin, ɗayan biyu za su ba, ko ka bar Kano, ko su ɗaure ka har abada, ko su kashe gama a huta. Ka san ba abin da zai gagara ko. To wancan gwamnatin ƙarfinta ma ta fi wannan. Wannan ai kana da hurriya, kana da freedom na me, na bayani da kaza. Wancan kuma dictatoriya ce, sai abin da aka ce, ma urikum illa ma ara. To haka aka faɗa manzo Allah, gashi can ana mitin akan wani. Kaga dole zuciyarsa za su samu matsala. Wa qala subhanahu fasbir innal aqibata lil muttaqin. Abin ya kai ya kawo an shekara 13 har yanzu ba a ci nasara ba. Rashin cin nasara sai Allah ya ce to bar garin. Kaga wannan yana nuna maka idan da'awa ta da'awa aka yi aka yi abin ya kici, to saboda kada ka samu ya asu da ɗaya ba tsammani, ka canza wuri kuma. Shi wallahi mun yi ta ƙoƙari iya da'awa dai mun yi shekara kaza muna fama a wuri kaza, amma mutane ne masu tauri, suna da wahalar fahimta. To kuma inda suna watakila za su iya karɓar ka. To maza Allah da aka ce shekara 13 ayi ana fama, aka ce to a bar, a matsa, a bar garin, a koma wani wuri. A can Allah ya shirya cin nasara. Kuma za ka ga waɗanda suka ƙikan suka kore ka kuma sun zo suna bunka, ba haka ba ne? Yanzu duk duniya bayan ya koma Madina, ta zama Madinatul Rasul, gari ne ɗan ƙaramin ƙauye Yasri, su ne garin kenan, ƙaramin ƙauye. Zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama capital city, ta zama Madina babban gari. Ba a taɓa samun cewa Ƙurashawa sun bi wani gari ba sai lokacin manzon Allah. Ƙurashawa makanan ce santa, ita ce Ummul Qura, uwar birane. Duk wani birni na ƙasar Larabawa to yana gadara da Makka, nan ne kololuwa. Sai gashi Madina ta zo ta yi juyin mulki. Yau mulkin a Madina yake, umarni daga Madina yake zuwa Makka. Kaga sun bar mai tsadan ya bar gari. Kuma wannan yasa har yanzu kuma Madina ɗaukakar da ta samu Makka ba ta samu. Malamai sun yi ta ce ne kace ne an wasa ƙwaƙwalwa, aka ce da Madina da Makka wacce tafi daraja ne? Na tafi daraja. So ba wasa ƙwaƙwalwa aka mai yawa. Wasu suka ce Makka, Makka nan ne inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. Dukkan annabawa da Allah ya sa za su yi aikin sai da sun zo ɗakin mai ɗakin Ka'aba, shine farkon ɗakin da Allah ya ce a bauta masa a nan ƙasa. Lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kuma Allah ya wasafta wurin mai Masjidil Haram al-Mubarak, mai albarka, mai kaza, ga daraja, ga in kai sallah a wurin kana da lada dubu ɗaruruwa. Wani malami ya ce ai duk wannan da Makkan da ɗakin Kaban da kowa bai kai gurbin kabarin manzo ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki nauyi mai girma, kuma a nan ne Allah ya zai zauna, a nan ne makwancinsa. To za ka haɗa wannan ne wanda za ka ɗauka da can da nan. Shi yasa mutanen Madina lokacin da manzo Allah ya dinga ba da aka yi yaƙi, aka yi abin na Ta'if, aka samu raƙuma da dabbobi da shanu da kaza da ƙananan tumaki wajen 12,000, wasu ka ce 16,000. Da ka zo shi ɗau 100, ka zo shi wannan ɗaura kuma 100, aka dinga ba wa mutanen makota Makka na wanda ba su musulunta. Kasan Larabawa ne 'yan gargajiya masu wahala, ko ba gane ba? Saboda idan gari yana da tarihi zai yi wahala wani sabon abu ya zo nan da na karɓa, kamar yanzu Kano nan. To da ya zo daga Dawakin Kudu sai ka ce wannan bulaman jauran Dawakin Kudu ne, a bashi raƙumi 100. Da ya je sai ya ce shela ku musulunta jama'a, Muhammad baya tsoron talauci. Wannan duk sai aka na gefen garin hikimarsa kenan. Munafukai sai suka zo ka samu kun ga ya zo garin su ya raba dukiyar tsaf, yanzu kuma zai biyu ku garin. Saboda su mutanen Madina, saboda imaninsu ba a juyo an ba su ba. Waɗannan jaurawan da mutanen ƙauyen su aka yi ta ba wai saboda su je su yi kamfen. Hikima ce. Shi kuma munafiki sai je yanzu gashi nan ya zo kawai mutanen garin su, mutanen gefen Makka da mutanen masu irin su ya rarrabawa. Kaga wannan wata musiba ce ba. Siyasa ba an daɗe ana yin ta. Manzo Allah sama sai da ya tsaya ya lakca mai yawa, ya ce yanzu ba za ku yadda mutane su tafi da duniya ba, ku ku koma da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku Rasulullah can can za ku ɗauko ku tafi da shi Madina. Kowa ya tafi da raƙumi, wani ya tafi da dabba, wani ya tafi. Ni ku ɗau manzon Allah ku koma da shi gaba. Wannan bai kuku ba. Suka dinga kuka, suka ce wallahi mun yarda da abin da kace ya Rasulullah. Amma da an kunna wuta ba, ba dan wannan huɗuba ta siyasa da yayi ba, da ba za a samu kansu ba, saboda dukiya.
To a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala. Yan uwa, muna duba tarihinsa sai mu koyi siyasa, mu koyi iya kwantar da hankalin mutane bayan an gama ziga su da wani kalma, wace kalma za ka musu nan da nan su sauka. Amma ba su Allah ya sa imani ne, Allah ya ba su damar. Manzo Allah yana nan ya dan ƙofar da Allah ya sa zuciyarsu mai kyau ce, kuma dan Allah suke yi. Shi yasa nan da nan da aka musu abin suka gano inda point din yake, suka ce wallahi mun yadda a raba musu waɗannan. Wannan ɗin ai sababbin musulunta ne, kuma a cikin sahabbansa ba Ƙurashawan da yake tafi da su bai ba su ba, tunda su ma ya san imaninsu ya fi ƙarfin a ba su wani abu. Ba a ba wa Umar ko Abubakar ba, ba a ba sa buƙata. Amma waɗannan suke buƙata a ba su abin duniya don su je su samu nutsuwa, su yi tsam da ransu, su ga cewa to wannan za a yi tafiyar da mu, ashe za mu wala ku. Wani ma saboda wannan zai shiga musulunci. Yawwa, cikin shekara ɗaya, biyu, uku, a hankali imanin shi ma ya shige shi. To wannan yana da kyau ɗan uwa mu gane cewa kiran addini ma ba zai fi sai da kuɗi, sai da irin wannan dukiya. Allah ya ce yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin. Ƙarshe ne insha Allah masu takawa su za su ci nasara. Wa qala lin nabiyhi fasbir sabran jamila. Kai haƙuri, haƙuri mai kyau, ma'ana haƙuri kamar ba amma ba haƙuri da kullata ba. Ka san akwai haƙurin ba zan rama ba, amma kuma abin yana zuci, to ba shine sabrun jamil ba, haƙuri da yafiya. Yace wa min awwali lahza ayyuha al-ahibba irtaqa fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jabal as-safa ba'da ma amara Allah annabiy min Allah ba'da amri min Allah subhanahu wa ta'ala bil iblagh. Ce lokaci ne manzo Allah ya hau dutsen Safa da Allah ya ce ya je ya isar da sako. Wanada annabi sallallahu alaihi wasallam ala butuni Quraish. Ma'ana farkon musulunci yana ya dawo da tarihi ke lokacin da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kaje kai wa'azi a yan uwanka makusanta. Manzo Allah ya hau kan dutsen Safa, kamar yadda al'adar su ne idan ana so a tara mutane a musu bayani sai ka hau kan dutsen da za a jiyo muryarka. Ya dinga kira ya bani kaza, ya bani kaza, su ne butun Quraish, babbar kabila ce. Sai kuma ka dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, ya ƴan kabilar wani, ya ƴan gidan wani, ya ƴan gidan wani, duk su zo. Wal hadithu fi sahihayn an Ibn Abbas qala lamma nazalat wa anzir ashirataka al aqrabin. Yace hadisin yana da a cikin littattafai ingantattu guda biyu, Bukhari da Muslim. Hadisin daga Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da wannan aya ta kai wa'azi kai gargaɗi ga ƴan uwanka na kusa ta zo, sa'ida annabi sallallahu alaihi wasallam ala safa, manzo Allah ya hau kan dutsen Safa, faja'ala yunadi, ya dinga kira, ya bani Fihr, ya bani Adi, li buduni Quraish, ya ku ƴaƴan Fihr da jikokinsa, ya ku ƴaƴan Adi da jikokinsa, hatta ijtama'u. Faja'ala ar-rajulu idha lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura ma huwa. Saboda da an kira irin wannan, saboda Laraba sun saba ana kiran wannan dan yaƙi, in an taɓa ɗaya daga cikinsu sai ka tara ka ce to su wane sun mana ta'adi, sun kashe mana wane da wane, kuma za mu ɗau fansa. Daga nan kuma sai a yi ta yaƙi, sai an yi shekara kaza ana. To da yawa in an yi irin wannan kiran ka san wani abu ne babba. Tsohon da ba zai iya zuwa ba sai ya tura ɗansa ko wani karin sai ce je ka gano mana me ake. Shi yasa aka ce man lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura, ya tura ɗan aiki je ka duba me ya faru. Faja Abu Lahab wa Quraish, ya ce sai Abu Lahab ya zo da kuma Qurayshawa. Dalilin sa aka kassa sai Abu Lahab saboda shi yana da wani sha'ani a wannan da wani dauri mara kyau, tunda shi ma yana ɗaya daga cikin Qurayshawa kuma baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an taghira alaykum aw tughira alaykum akuntum musaddiqiyya. Shi ku ban labari, ara'aytukum bi ma'ana akhbiruni, ku ban labari yanzu jama'a, da zan ce muku bayan dutsen nan gangaren kwarin nan akwai dawakan yaƙi sun zo da niyyar za su aukan mana gari, za ku gaskata ni? Qalu na'am, ma jarrabna alayka illa sidqa, ba mu taɓa jarabta wani abu a wajenka ba sai dai kai mai gaskiya ne. Saboda ka a nan in ka ce mana akwai masu yaƙin ba za mu yadda ko da ba mu leƙa ba. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ku sani cewa ni Allah ya aiko ni mai gargaɗi gare ku, wadda bayan wannan gargaɗin akwai wata azaba mai tsanani in kun ji gargaɗin da za ta same ku. Fa qala Abu Lahab, bi ma'ana ya isa da cewa shi manzon Allah ne.
Shi manzo bashiran ne wa nadhiran, amma saboda ana gabatar da inza saboda tsoro, take Abu Lahab ya ce tabban laka sa'iral yau, ya ce tir da kai har wannan rana ta kare, tir da kai, ka bata mana lokaci. Alihada jama'atana, dan wannan magana ka tara mu. Fa nazalat tabbat yada abi lahab tab. Kenan daga nan sai Allah ya amfani da wannan kalmar tabban din, hasara gare ka. Sai Allah ya ce tabbat yadahu, hannayensa guda biyu gaba ɗaya sun yi hasara. Wani annabin shi kansa kenan. Babi ne na in itlaqil juz wa irada bil kull. An amfani da hannayensa ne mana shi kan kansa yayi hasara, rayuwarsa ta zama to hasara ce. Wa tabba, shi kansa kuma ya halaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa bata bar komai ba, bata amfana da shi komai ba. Wa ma kasaba, da 'ya'yansa, saboda yana da 'ya'ya kuma yana da dukiya. Domin an ce ma kasaba nan yana nufin abin da ya samo na tsururuta, to ba zai zama to haka ba. Shi yasa malamai suka ce ma kasaba bi ma'ana auladu, mutum ne babban mutum mai daraja, mutum ne mai hali, mutum ne mai manyan manyan 'ya'ya wanda su ma suna da hali. Sai aka ce da shi da 'ya'yansa ba abin da za su tsorota masa, ba zai hana da'awar Allah, abin da Allah ya yi nufi ya faru ba, kuma sai ya faru. Anan Allah ya yi raddi a kai. Wa min hadhihi al-lahza ta'arrada an-nabi sallallahu alaihi wasallam li asnaf al-adha. Tun daga ranar da Abu Lahab ya faɗi wannan magana mara daɗi, manzo Allah kuma ya fara fafatawa, cuta kala kala, an dake shi, an kaza, an ba abin da ba yi ba, wal fitan wal mihan wal ibtila, fitunu da jarabawa da bala'i. Bal laqad abraqat makkatu wa ar'adat wa arghat makkatu wa azbadat. Yace Makka sai da ta girgiza gaba ɗaya, Makka sai da ta zama to me ta yamuce gaba ɗaya. Wa daqqat butulul harbi wa au'adat. A lokacin ta ainihin wato kada, ka san wato sun daɗe suna mai kada tambarin yaki, shine daqqat tubul, at-tablu shine mai tambari. To tubulul harb ana tambura na yaki aka kada, aka ce wa au'adat, ta tsorata cewa lalle za ta yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sabbat makkatu kullaha jabun ghadabuha ala bihar ala ibn hari albar, nan da ala ibn hal albar, duk abin da ta kullata na kullace kullace sai da ta zuba wa wannan ɗanta wanda ke ɗa ne na gari, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi khala'at ayyahu bil ijma'i qabla an-nubuwa laqaba as-sadiq al-amin, wanda ita Makka, mutanen Makkan su suka faɗa wa manzon Allah wannan sunan kafin nubuwa, qabla nubuwa, suka ce masa as-sadiq al-amin, mai gaskiya ko mai aminci. Amma gaba ɗaya suka buɗe haƙoransu da niyyar sai sun gama da manzo sallallahu alaihi wasallam, daga jin kawai ya ce shi mai shi annabi. Kaga wani akwai bakin ciki, akwai jaras ko wallahi wani bakin ciki ne ma ba da hasada. Yau hasada min inda an kusa ya shafi har wasu daga cikin su. Dan me? Saboda ai sun faɗa ma ko laula nuzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn azim. Limadha ba a cikin manya-manyan mutane na Makka ko na Da'ifa a samu wani babba mai kuɗi ko mai sarauta wanda ke sananne a ce a shi aka saukar alƙur'ani, wani a samu wannan. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke raba rahamar Ubangijinka. Allah ne ke rabawa, kuma shine a'lam haythu yaj'alu risalati. Yace humul ladina laqabuhu bihadha, su suka laqabta masa wannan suna aminu, mai aminci, amintacce, mai gaskiya. Wa humul ladina khala'u alaihi hadha al-laqab, kuma su suka cire wannan sunan na gaskiya din. Wa ma'a zalika fahumul ana yasbuna jamma ghadabihim alaihi. A duk da haka sun kasance yasubuna, suna kwararo dukkan fushinsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu yad'uhu al'ana ila tauhidillah. Kawai matsalarsa ya ce a kaɗe ta Allah. Su kuma sun saba kowace kabila tana da gunkinta. A junansu ma faɗa suke, wacce kabila tana ganin gunkin wane ya fi. To wannan abin sai ya zama to da'awa ta canza daga soyayya, daga amintaka, daga mutumin kirki ya zama mutumin ba na kirki, mai gaskiya ya zama mara gaskiya a lokaci ɗaya, cikin lokaci ɗaya.
Yace ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala wal kufri bit tawaghi, kuma ya ce su kafirce wa dagutai da gumaka, wal andad wal arbab, da dukkan waɗanda suke kwatanta su da Allah da kuma ubangidansu, wal alihatul makdhubatul batila al mud'a, da kuma sauran gumakansu wanda suke maka abin ƙaryatawa, wanda suke batila na ƙarya ne da. Min hadhihi al-lahza lam yatawaqqaf al-adha, tun daga nan manzo Allah ya fara fuskantar cutarwa. Bal wallahi laqad ta'arrada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lil khanqi ala yadi Uqba ibn Abi Mu'ayth alaihi min Allah ma yasir. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka shaƙe shi, shaƙe wanda numfashinsa sai da ya ɗauke a hannun wani sunansa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Yace Allah ya masa abin da ya cancanta gare shi. Hatta kadat anfasun nabi sallallahu alaihi wasallama ta tawaqqaf, har sai da saura kaɗan manzo Allah numfashin sai ya ɗauke. Kaga numfashi ya ɗauke kuma mutuwa za a yi ko? Waja as-Siddiq li yarudda hadha ash-shaqi al-fajir. Abubakar Siddiq ya zo ya tarar da mutumin nan ya shaƙe manzo Allah ta bauta baya sallallahu alaihi wasallam, baya iya motsawa. Sai da Abubakar ya zo ta baya saboda ya ture shi wannan shaqi fajir an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul. Sai na Abubakar yana cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu kawai laifinsa dan ya ce ubangijinsa shine Allah, za ku kashe shi. Wa qad rawa dhalika al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito haka an Urwata ibn Zubair qala sa'altu ibn Amr ibn al-As, na tambayi Abdullah ibn Amr ibn al-As, akhbirni bi ashaddi shay'in sana'ahu al-mushrikuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗa min wani abu da ka sani ka fahimta wanda ya fi tsanani abin da mushrikai suka aikata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ماذا حصل؟ قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في هجر الكعبة. Manzon Allah yana sallah a cikin wannan ɗakin na hijir. Hijrul Ka'aba shine wani hijr Isma'il. Yana na za ka ga an yi katanga kamar cycle, kamar half moon. Ana shiga ciki a nafila. To yana sallah a wannan wurin shine hijr Isma'il. Yana yin sallah a wannan id aqbala Uqba ibn Abi Mu'ayth. Sai ga Uqba ibn Abi Mu'ayth ya zo, fa wada'a thawbahu fi unuqihi. Sai ya ɗauko tufarsa sai ya sa, kamar ka samu wani tsumma ko wani tawul ka sa a wuyan manzon a wuyansa, wa khanaqahu khanaqan shadid, ya shaƙe shi ya dinga jan wannan tsumman da ya haɗe a jikinsa. Fa aqbala Abubakar hatta akhadha bi mankibi. Sai na Abubakar ya zo ya kama kafadarsa, wa dafa'ahu an nabi, ya tunkuɗe shi, ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu za ku kashe mutum dan ya ce Ubangiji na shine Allah. Wa qala rajulun mu'minun min ali Fir'aun, kamar yadda mumini daga cikin ali Fir'aun ya faɗa akan Annabi Musa ko yaktumu imana, yana cikin majalisa. Shi yasa duk wata majalisa kar ka bar mutum a ce ba mutumin ka mai imani a wannan majalisar, kaman wakili ambasadan ka. Amma ka ce wai ka yaye ka dawo ka zauna a masallaci kawai kana ya ayyuhan nas, ba haka ba ne. A samu wani, ka duba dai duk matsayin Fir'auna a majalisar sai da aka samu mai imani, amma kuma ba a sani ba, ba a sani ba wazirin ne, makaman ne, waye, ba a san waye. Ana mitin, shi kuma yana ba su yana musu wa'azi, ya ce za ku kashe mutum kawai dan ya ce an ya kula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kuma gashi dalilai ya zo da dalilai karara daga ubangijin, ga abin da yake, ga sandarsa, ga hannunsa, ga abubuwa da kun san babu mai iya wannan. Yace in yaku kadiban fa alaihi kadhib, ku ƙyale shi, idan ƙarya yayi ku ƙyale shi, ƙaryarsa ta ishe shi, saboda ai mai ƙarya baya karkewa ne ko za a gane ƙarshen sa. Wa in yaku sadiqan, amma fa idan gaskiya yake faɗa ko ka ƙaryata shi, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, to abin da yake faɗa ba ba'd alladhi ya'idukum yusibkum. In ya ce wuta za ta zo, za ta zo. In ya ce za a yi girgizar ƙasa, za a yi. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Sanin cewa lalle Allah baya shiryar da mutumin da yake musrifi ne, makaryaci. Wannan haka mu'min al Fir'auna ya faɗa. To kuma mu'minu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shi ma sayyidina Abubakar sai ya samu wannan matsayi. Bal laqad wada'at an-najasa ala dhahrihi aw wudi'at an-najasa ala dhahrihi, an dora najasa akan bayan manzon Allah, wa huwa sajidun bayna yadayhi, yayi sujada aka zo aka dora najasa a bayansa tabaraka wa ta'ala, kama fi sahihai, kamar da shi ma ya zo a cikin Bukhari da Muslim, min hadith Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abdullah ibn Mas'ud qala baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli inda al-Ka'ab, lokacin da manzo Allah yake tsaye A jikin Ka'aba ko a gindin Ka'aba yana sallah, wa jam'u Quraish fi majalisi, su kuma ƙungiyar gungun Qurayshawa suna wajajen su, tunda yadda masallacin yake masallaci ne kuma nan ne kamar mazaunan su, saboda nan ne idan gari, duk wanda ya shigo za a gane. In mutumin waje ne ya shigo za a ce wannan kabilar kaza ne. Ka shigo kana dawafi, dawafin da suke da masu yin dawafi da masu aran kayan dawafi da masu hayan kayan dawafi da masu yin dawafi tsirara, duk haka suke. In baka da kuɗin haya sai ka cire kayan ka tumbur sai ka yi tsirara, sai ka saboda sun ce ba a yin dawafi da kayan da aka saba wa Allah. Daga nan sai suka samu wata sana'a, sai su dinka kayayyaki su aje, kana zuwa nawa nawa ne, riyal biyu, sai ka cire da wanda ka zo daga shi daga garin ku, wannan ka saba wa Allah da shi, sai ka sa wannan na Makka din. Kaga sana'a ta tabbata kenan. Adadin yanzu mutum miliyan kaza haka suke. To suna wannan zama suke, suna majalisun, suna hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Id qala qa'ilun minhum ala tanzuruna ila hadha al-mura'i, shi ba ha ganin wannan dan riya din mai riya mai nuna wa mutane shi mai addini ne. Ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulani ya'midu ila farasiha wa damiha wa salaha. Wane ne daga cikin ku zai je mayankar kabilar kaza ya je ya kwaso mana faras, shine kashin dabbobin da aka yanka wanda aka tatse din, da jinin, wa salaha, da duk wani abu ma da yake an yi na ɗan tayini ne wanda ake ciro in dabba ta haihu ba ana ciro abin da yake biyo mabiya ba, to irin wannan ƙazanta shine asal. Fa yaji'u bihi thumma yumhiluhu hatta idha sajada wada'ahu bayna katifayhi. Ya jira har sai yayi sujada sai ka zuba wannan kashin da wannan tumbin da wannan abun a tsakanin kafadarsa. Fan ba'atha ashqaha, daga nan wanda ya fi kowa shaƙiyanci a cikinsu, ka san dole sai shaƙi zai wannan. Nan da ya zaɓe shi ka kawo tunani mai kyau, bari mu je mu kwaso. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wada'ahu baina katifaihi, sai da ya bari manzo Allah yayi sujada kawai sai ya je zuba masa wannan kashin da wannan abu mahaifar da wannan jinin gaba ɗaya zuba masa. Wasabat ko nan da nan wa wada'ahu baina katifaihi wa sabata annabi sallallahu alaihi wasallam sajida. To tunda an zuba masa wannan ga nauyi ga wari ga manzo Allah sai ya ci gaba da sujadarsa. Fa dhahiku hatta mala ba'dhum ila ba'd min ad-dhahik, suka dinga dariya har sai da wasu suka karkata zuwa wasu saboda tsabar mana dariya da ta kai har kaman ka faɗi kenan ko. Fantalaqa muntaliqun ila Fatimata alaiha salam, sai wani ya tafi wajen Nana Fatima, Allah ya kara mata aminci. Wa hiya juwairiyatu, tana yan karamar yarinya. Fa aqbalat tas'a, ya ce fa ga babanki can an masa kaza, kuma yan shekara yan shekaru ba su kai 10 ba, ga babanki nan an dora masa kaza. Nan da nan ta taho tana gudu. Wa sabata annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana ainihin wato sujjada bai dago ba hatta alqatu anhu, har sai da ta zo ta iji wannan abu. Wa aqbalat alaihi ay alaihim tasubbu, ta juya kuma tana musu rashin kunya, tana zagin su. Karamar yarinya sun yi wa babanta ba daidai ba. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salata qala, bayan manzo Allah ya idar da sallar sai ya ce Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish. Kasan haƙuri ya kare. Ya Allah ga kai ga Qurayshawa, ya Allah ka ije mun Qurayshawa. Ana as'al hal wudi'at an-najasatu ala dhahrik, kai dan zafi da gaggawa. Shi malai yana tambaye ka, shin an taba maka irin wannan, kana sallah an zo an zuba maka irin wannan najasa? Hal wudi'at at-turab ala ra'si, an taba zuwa kana sallah an watsa maka ƙasa kawai dan kana sallah? Hal khuniqta khanaqan shadida, an taba shaƙe ka kawai dan ka shigo masallaci kana sallah? Hatta kadat anfasuka an tatawaqqaf, an numfashin ka yaso ya ɗauke. Wa anta ala hadha ad-darb, kana yin addini kawai dan kana sallah ala tariqillahi tabaraka wa ta'ala. Shin ka taba fuskantar irin wannan matsalar? Wa hadha nabiyuna yu'dha bi hadha al-idha, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cutar da shi irin wannan. Bal wa fi sahihi Muslim, ya ce ba haka ba ma, Imam Muslim ya rawaito cikin sahihinsa min hadithi Abi Hurairah qala qala Abu Jahl, Abu Jahl ya ce hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhhurikum, yanzu Muhammad zai zo ya dinga turbuda fuskar tsakaninku a gaban ku kuna barin sa, wai sujada da yake yin turbuda fuska. Qala faqila na'am. Qala wallati wal Uzza, ya ce wallahi na rantse da Lata da Uzza, la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabati. Duk da na ga yayi sujada to zan je in taka wuyansa, ba zai iya dagawa ba. Kaga an taka wuyan mutum zai iya kare wuyan, zai iya kare. Aw la u'affiranna wajhahu bit turab, kuma sai na turbuda fuskar sa, na taka sai na turbuda fuskar a cikin ƙasa. Qala fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa yusalli. Kawai sai ga manzo Allah yana sallah, ba abin buƙatar sa ta samu ba. Za'amal yad'a ala raqabati, nan da nan ya taho da niyyar zai taka wuyan manzon Allah lokacin da ya sujada. Fa qala fama ji'tahu fama faji'ahum minhu illa wa huwa yankisu ala aqibaihi wa yattaqi bi yadayhi. Yace ya taho wajen manzon Allah sallallahu kawai sai mutane suna kallon abin da zai ba. Kawai kafin ya iso suka ga yana ja da baya da baya, yana yin haka kamar yana tara wani abu a hannun, yana tare duka ko kuma yana tara wani abu a hannunsa, kamar ana kama duka yana tarewa da hannu. Bai karasa wajen manzon ba sallallahu alaihi wasallam. Qala faqila lahu malak, aka ce me yasa me ka ya aka haka, ya muka ka kaje ka dawo da baya da baya? Fa qala inna baini wa bainahu al khandaq, inna baini wa bainahu la khandaqan min an-nar wa hawlan wa ajnihatan. Ce wallahi da naje kawai sai na ga tsakani na da shi kaman wani kwari ne, rami ne na wuta, kuma wasu fuka-fukai nake gani ana wurgo musu, kuma zafin wutan da ta farfasarsa haul kenan na busowa daga wannan ramu. Shi yana tsallaken ramu, ya ga ba zai iya shiga ramu kafin ya same shi. Shi ne faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laudana minni laftatafathu almala'ika udwan udwan. A lokacin da ya wannan da ya zo kusa da ni, ce wallahi mala'iku ɗai ɗai za su, wani ya kama hannun ya fuske, wani ya kama kafar, wani ya kama kan, yayyaga shi za su tafi da shi. Kaga wannan karama ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace wa laqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawman li Aisha, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mana Aisha, kama fi sahihaini, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim. Fa qala ya rasul, qalat ya rasulullah, hal ata alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhud? Shin ka taɓa samun wata rana mai tsanani da ka samu bakin ciki wanda yake ashadda min yawmi Uhud, wanda ya fi Uhud tsanani? Qala laqad laqitu min qaumiki ma laqitu. Ke dai ki bari, na gamu da abin da na haɗu da shi a wajen mutanen ki. Yana nufin Qurayshawa kenan, da ita ma ɗan kabila ce, mutanen ki sun mun abin da suka mun, ma'ana abubuwan suna da yawa kenan ko. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawm al-aqaba, tsananin da na fuskanta daga ciki akwai ranar Aqaba, bai'atul Aqaba. Id aradtu nafsi ala ibn Abdiyal ko Abdiyalil ibn Abdul Kulal, lokacin da naje na kai kaina wajen Ibn Abdiyalil ibn Abdul Kulal, kamar a ce shugaba ne na mutanen Ta'ifa. Falan yujibni ila ma aradtu, bai an samu kirana ba. Ana mutanen Makka sun kore shi sai ya tafi Ta'ifa dan ya dan samu ko za a ansa a can ko bai an samu ba. Fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa wa ana biqarni as-sa'ali. Yace na juya ina cikin bakin ciki, ban san ina nake tafiya ba, shine mahmumun ala wajhi. Ban wayi gari ba ko ban gane inda nake ba, kawai sai gane a wani wuri ana kiransa Qarnus Sa'alib. Farafa'atu ra'si, na daga kaina sama, saboda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je da suka ki karɓan sa sai suka hada shi da yara mahaukata, wawayen yara. Amma a ce ga mahaukaci nan ku raka shi, ka san ko yanzu aka ce a raka ka tashi hankali ne, to kuma a ce mahaukata da jifa aka bi manzon Allah. Shi yasa yake cewa ya juya mahmum, an faffasa masa kansa saboda wadan wawayen yaran da aka haɗe shi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya waye gari a wannan wurin, ya ce da na daga kaina sai gani, ya ce farafa'atu ra'si fa idza ana bi sahabatin qad adallatni. Da na daga kaina kawai sai na ga girgije ya biyo ni, hadiri kenan kamar gajimare ya zo yana min inuwa.
Kamar lema aka samu a sama, sallallahu alaihi wasallam. Kaga girmamawa ne ke in sun kika sun wulaƙanta ka, mun karrama ka. Fa nadartu fa idza fiha Jibril, da na sake duba cikin wannan hadirin sai na ga mala'ika Jibril. Fanadani, sai ya kira ni, fa qala inna Allaha qad sami'a qawla qaumika lak. Allah ya ji abin da mutanenka suka faɗa maka, baƙaƙen maganganun da suka maka da abin da suka maka, wa ma raddu alayka, da raddin da suka maka na korarka da suka yi. Wa qad ba'atha ilayka malakal jibali, kuma ya turo ni tare da malakul jibal, ya turo maka mala'ika wanda shine in charge of duwatsu na duniya gaba ɗaya. Yace mi lita'murahu bima shi'ta fihi, kai abin da kake so, ka duk abin da kake so yayi da su, tunda wurin dama duk duwatsu ne. Duk wanda ya san Taif har yanzu in kaje sai ka hau dutse ka gangara, yadda ka san zaka hau hawan fanshin ko hawan kaza, tsakiyar duwatsu suke. Duk abin da kake so a musu ga mala'ikan dutse nan, in ka ce ya dirkake su zai dirkake su. Fanada ni malakun aljibal, mala'ikan duwatsu sai ya kira ni, fa sallama alayya, min sallama. Thumma qala ya Muhammad, fa qala zalika fi ma shi't, duk abin da kake so. In shita utabbiq alaihim al-akhbashayn, in kana so na matse su da shafin duwatsun guda biyu, na ɗauko wannan gefen na tsaga wannan dutsen da wannan na matse su tsakani, shine al-akhbashaini, na haɗa su tsakanin duwatsu biyu na matse, shikenan an gama da su. In kana son wannan shikenan. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam bal arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku wal wahda wa la yushriku bihi shay'an. Ja'a na so Allah ya sa daga cikin tsatsansu, ‘ya'yansu da jikokinsu, a samu wanda zai bauta wa Allah baya haɗa shi da wani. Saboda ka ƙyale su, kar a musu komai, sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi law kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mimman yantaqimu li dhatihi, da manzo Allah yana ramawa akan abin da aka masa akan kansa, wa ya'tharu li nafsihi, zai rama abin da aka masa, la amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam malakal jibal wala hattama malakal jibal hadhihi ar-ru'us as-salida. Da Allah zai ce yi musu kawai shi an gama, da ya rotsa waɗannan kawuka masu taurin kai, wal jamajimul adida, da wannan jikuna wanda suke masu tsauri. Yace wala salat buhurun min ad-dima, da kaga jini ko guna na jini sun gudana. La aqulu la yaraha ahlu Ta'if bi Ta'if, bal li yaraha ahlu Makka bi Makka. Ba wai ina tunanin jinin zai tsaya kawai dan wai yan Da'ifa ba, da sai ya zama wa'azi ga yan Makka. A lokacin da manzo Allah ya ce to a ba da misali mana da su, ko in aka matse sai ya koma maka za su kuma kinsa, za su masa abin da suke masa, ba za su masa. Amma sai ya kwammace ya ce a ba su, da Allah zai sa su haifi ‘ya'ya na gari su bauta wa Allah, sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu lamma kharaja li dhatihi qat, amma shi manzon Allah sallama ma kharaja li dhatihi qat, ba dan kansa ya fita ba. Wa man taqama li nafsihi abadan, in dai akan kansa akai wa walakanci shi baya rama. In kaga manzon Allah idan sai ya ji an taba Allah, amma shi ka cuce shi, ka zage shi, ka ji masa ciwo, ba dai shi kaiwa ba, ma shi an gama. Amma ka taba Allah to a nan da zaka ga zafin sa. Bal kharaja wa huwa yahmilu fi qalbihi rabi'an yatajaddad wa yatanaffas. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita alhali yana ƙunshi da wata damana, wata ni'ima a cikin zuciyarsa, wadda wannan ni'imar kullun maimaituwa take tana sabuntuwa. Kharaja wa huwa yahmilu fi qalbihi amalan yanmu ala kulli kulli lahza. Ya ɗauki wani buri a cikin zuciyarsa wanda kullum wannan burin ci gaba ake samu a cikin kowace dakika. Lidhalika yaqulu al-malik al-jibal tilka al-maqala ar-rahima. Shi yasa wannan mala'ikan dutsen ya faɗi wata kalma wata ke mai taushi, bal arju an yukhrija Allah min aslabihim. Ya faɗa wannan mala'ikan ya ce masa bal ina fatan Allah ya fitar daga cikin tsatsan su man ya Abdullah wahdahu wala yushriku bihi shay, wanda zai bauta wa Allah ba tare da ya haɗa Allah da wani ba. Innahu naharur rahma, manzon Allah shine kogi na rahama, wa yanbu'ul hanan, kuma shine mabubbuga na tausayi. Ana lam atakallam anil adha alladhi ta'arrada lahu Nuh, ya ce ni ba ban yi magana akan cutar wanda annabi Nuhu ya haɗu shi ba. Wa lam atakallam anil adha alladhi ta'arrada lahu Ibrahim, Ba wai cutar wanda Annabi Ibrahim ya haɗu da shi ba, walam atakallam an al'adha alladhi ta'arrada lahu Musa, ba kuma cutar wanda Annabi Musa ya haɗu da shi na faɗa ba, au ta'arrada lahu Isa, ko wanda Annabi Isa ya gamu da shi, au ta'arrada lahu Zakariya, au ta'arrada lahu Yahya alaihi salatu wassalam jami'an. Ba wai kadai waɗannan annabawan ban faɗa muku bayanin abin da ya sami ya faru gare su ba. Wa innama atakallam anil adha alladhi ta'arrada lahu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da fa ya samu manya-manyan ake, manya-manyan ake shine wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa huwa ashrafu nabiyyin, shi yafi kowane annabi daraja, wa aqrabu nabiyyin min ar-rabbil ali, kuma shine yafi kowa daga cikin annabawa kusantar Allah, ya fi kowa kusa da Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal shine sayyidul khalqi ajma'in, ba ma wai mutane ba kadai, halittu gaba ɗaya kakaf babu kamar manzon Allah, ko aljani ko mutum ko mala'ika, babu shi, ba a yi ba ko ba za a yi ba. Allah ya bashi wannan dama. To amma duk da haka a wannan matsayin shine Khalilur Rahman. Law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Aba Bakr, lakinna sahibakum Khalilur Rahman. Haka manzo Allah ce, da zan ɗauki wani badadi guda ɗaya da Abubakar, amma ni badadin Ubangiji, shi badadi ba a yin biyu. Yau special mutum guda ɗaya wanda za a ce ai wane duk duniya ba da kamar wani, ko ba haka ke faɗa ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khalilur Rahman, Allah ba shi da irinsa. Shi yasa malamai suka tattauna akan khulla ta Annabi Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, da kuma khulla ta Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kace ai koko ba za ka hada khulla ta Annabi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da khulla ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A gani saboda me suka ce? Saboda dalilai a Qur'ani barjak. Annabi Ibrahim da ya ce wala tukhzini yawma yub'ath, addu'a yake, ya Allah kada ka fallasa ni yawma yub'ath. Ko shi kuma Allah garanti aka bashi, aka ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ranar alkiyama Allah ya tabbatar taqrir ba zai taɓa wulaƙanta ya hukuntar da annabinsa. Shi ko Annabi Ibrahim ne ma yake addu'a yake, la tukhzini yawma yub'ath. To irin waɗannan ayoyi suna nan da dama wanda manzo Allah shi already an yi me, an gafarta, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi kuma me, shi kuma neman gafara yayi, ya nema kansa gafara, ya nema kan mahaifinsa gafara. Shi kuma manzo Allah an riga an gafara. To irin waɗannan ayoyin ka haɗu sai ka ga lalle to matsayin ba ɗaya ba ne. Wannan already an masa, ba ma nema yayi ba, an riga an masa. Shi kuma wannan ya nema, duk da cewa in ya nema an masa din shi ma, amma sai da ya nema. Shi kuma wannan ba da labari ake, already an masa alaihi salatu wassalam. Da haka manzon Allah, Allah ya masa, amma ya bari aka masa wannan, ya sha wahala. To kai waye in dai ka bi wannan hanya? Shi fa an gama, amma kuma ya sha wahala irin wannan. To yanzu da ni da kai yanzu mun taɓa samun wani abu irin musulunci muka same shi kyauta. Za ka zo hanyar masallaci ko kaya babu, za ka koma da wuta. In ma ba wuta wani sai ce ba zai fito masallacin ba. Su a wancan lokacin ga tsoro, ga fargaba, ga makiya, ga munafukai, ga waye, amma haka za su fito sallah azhar da la'asar da magariba da isha da duhu da ruwa da komai, ba sa tunanin me, babu security light, ba kaza, ko a zo a musu, babu wannan. A hakan kuma suke fama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala kamar yadda sauran annabawa ƴan uwansa suka sha wahala, bal sama da wannan. Bal huwa habibullahi subhanahu wa ta'ala, shine masoyin Allah guda ɗaya. Wa ma'a hadha ya ta'arrad li hadha al-adha, duk da haka amma ya cuta samu wannan cutuwa. Wa ya ta'arrad li hadha al-mihan wal fitan wal ibtila'at, kuma Allah ya jarabce shi jarabawa kala kala. Kashi kuma bai da abin ba kuɗi ne da shi ba. Wasu annabawan Allah ya yi su masu mulki irin Annabi Suleiman, ga mulki, ga kuɗi, ga ba abin su wannan yan aljanna duniya ne. Kuma in sun tashi da'awar ma da'awa ake ta masu mulki. Yawa yana kan karagarsa yake da'awa, kuma shi da'awarsa babu ne, babu lallabi ko baya da'awa wai da Allah ku bi al'a'ida, shi da mulki yake faɗa maka. Mai mulki ma tun tura mata wasiƙa ya ce Allah ta'alu alayya, ba na son girman kai, kada ki ɗaga min kai, wa tuni musulmi, ke da mutanen ki maza maza ku taho kuna mu, in ba haka ba me zai faru?
Gaga mulki shi haka Allah ya masa, kuma duk da haka Allah ya ce wa inda lahu indana la zulfa, makusanci ne na kusan Allah ne, wa husna ma'a. Kaga dan gata gaba da baki. So wani kuma annabi sai ya yi shi mai kuɗi ne, yana da abin kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da dukiya, kamar Annabi Ayyub yana da dukiya, amma shi kuma bai da mulki, su kuma ba su da mulki. Amma manzo Allah sun haka babu ko ɗaya, la mulki wala dukiya. Kuma haka aka zauna a dry, haka aka yi ta fama, sallallahu alaihi wasallam. To wannan in muka duba duk mai karantawa zai ga irin wannan. Ban sai lokaci yayi, za mu sashi akan hadisin da Imam Tirmidhi, ci gaba da bayanin abin da zai zama to wa'azi gare mu, cewa lalle wannan addinin ba addini ne na wasa ba, addini ne wanda ake sadaukar da kai, ake sadaukar da dukiya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Malami dai ban ya attending.